Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zuhura kashi na 19 na marubuciya Fatima Muhammad Gurinjo, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryen mu cikin sauƙi. Addu'a sosai ya zuba musu, ba wai don bai da shi ba, sai dan alkhairi na da daɗi. Sallama su Zuhura suka yi musu, baba ya ba su 20,000 tukuici, mama kuma ta ba su 10,000, suka yi godiya suka fice. Direba bai ajiye su ko ina ba sai gidan su Musi suka yi sallama da shi, akan sun gama za su kira shi, suka shige gidan. Da sallama Nasirin ce a gaba, maman su Musi ce ta amsa. Tana a'a yara na, ashe ku ne kuke tafe. Nasirin ce ta ce imomi ina yini? Ta ce lafiya kalau, ya maman ku? Ta ce lafiyar su kalau, suna gaishe ku. Suka gaisa da Zuhura ma yayansu da ke kan jani yana cin abinci. Ya ce a 'yan mata. Suka yi dariya a tare suka gaishe da shi. Dariya ya ce muna ƙurya fa. Kafin su yi magana Musi ta gangaro da gudu ta rungume su tare da jan hannayen suka haura sama. Shafin hira suka buɗe, ba sa kallon lokaci. Sai dai lokacin da aka kira sallah ya su tashi su je su yi su ci gaba. Abinci ma kawo musu aka yi suka ci. Aka zo aka ɗauki kwano. Ana kiran sallar magariba wayar Nasirin ta fara ƙara. Kun yi ƙoƙari, gobe ma rana ce ko? Nasirin ta ce don Allah ki yi haƙuri Ammi. Ga mu nan dawowa, bari mu yi sallar magariba. Ammi ba ta yi magana ba ta kashe wayarta. Nasirin ta dubi Zura ta ce in Ammi ta haɗa mu da Hamma wallahi mun shiga uku. Sai kuma Zura ta fi ta shiga tashin hankali. Nan suka miƙe suka yi magarba suka fito, sun ma manta ba su kira direba ba. Gani yadda suka tsorata, Musi ce ta kira Hamma Yusuf ta ce don Allah Hamma ka kai su gida. Ana ta faɗa sun yi dare. Ya ce shikenan mu je. Sallama suka yi momi suka fice, da yake yana son Zuhura sai janta da hira yake tana amsa mishi sama sama. Suna isowa gida Nasirin ta fita ta gaba, ita kuma Zuhura ta tsaya suna ta hira. Sai da aka kira Isha yi mata sallama ta fita, tana fita ya ja ya fita kenan ta ji an kama hannunta da ƙarfi an fusgo ta tare da jingina ta da bayan mota. Buɗe baki ta da niyyar ihu ya sa hannun shi ya danne mata baki. Me kike nufi? Saurayi da igiya aure na akan ki? Idan ta ne ciko da hawaye tana girgiza mishi kai ya daka mata tsawa. Baki na hankali ne? Idan shi ya kada yayi jajir, za ta iya rantsewa tana ganin wuta na ci saboda tsabar masifa. Hawaye ne suka gangaro akan hannun shi. Ban hawayen yayi da kallo tare da sakin ta ya dafa kanshi ya furta. Me nake yi ne? Tare da kaiwa mota naushi da hannun shi a hankali ya ce, na san me zan miki. Ya juya ya fice, dama gidansu zai zashi, yana fitowa ya hange su. Bai san dalilin da yasa ya ji ran shi ya yi matuƙar ɓaci ba. Tabbas da saurayin ya ƙara minti ɗaya a gurin da sai ya sa an karya mishi kafar shi. Jikin da na bari ta shiga ɓangaren mami, Allah ya so ta ba kowa ta faɗa ɗakin ta rufe da ki. Ta kwanta kan gado tana sauke numfashi. Gani take kamar zai biyo ta ya jibge ta. A yau saura sati ɗaya biki, su Mami Hanifa suka iso da 'ya'yanta Minal da Ilham. Tarba mai kyau suka samu daga Ammi da Mami, duk da ba wani shiri suka cika yi da Mami ba. A ɓangaren Ammi suka sauka saboda a can ta saba sauka. Kowa na ɗakin ana hira har Aliyu da bai daɗe da shigowa ba yana zaune a kan gado yana danna waya. Zuhura ce da Nasirin suka shigo, ta duka har ƙasa ta ce Momi barka da zuwa, ya hanya? Ko kallon ta momin bata yi ba sai ma ɓata rai da ta tare da kaura kanta. Nasirin ta ɗauka bata ji ba ne ta ƙara maimaitawa. Nan ta kuma zabga mata harara. Dan momin ta samu labarinta daga gurin Aida. Nasirin ce ta ce momi sannu da zuwa. Cikin fara'a ta amsa mata da yawwa baby ya school. Kowa bai ji daɗin abin da ta yi ba. In aka cire Aida da Minal, ganin ta ki amsa ma Zuhura amma ta amsa wa Nasirin cikin fara'a shi yasa hakan bai musu daɗi ba. Mami ce ta kasa haƙuri ta ce Hanifa baki ji ana gaishe ki ba? Ta bai baki ta tare da cewa na ji ban ga damar amsawa ba ne. In ban da rashin tunani irin na yaya Muhammad a ce dan zaka kyautata wa mutumin da yawa matarka magani sai ka ɗauko ƴar shi. Ta ja tsaki, ba ku san munafurcin talaka ba ne, talaka ma jahilin banza me na wani irin taimakon shi.
Aliyu ne ya jiran shi ya fara ɓaci, miƙewa ya fice kafin ya yi abin da ran kowa zai ɓaci. Mami ta buɗe baki da niyyar magana kenan. Zuhura ta tarab ta ce, "Mami na, mu je fat ɗinki, akwai abin da zan nuna miki." Mami ta murmushi sarai, ta san saboda karta tankawa Hanifa magana ya zama an yi fada a kanta yasa ta mata haka. Cikin murmushi ta ce, "Shikenan baby, mu je." Suka fice suna yar hira. Ami ma ficewa ta yi, Nasirin ta bayanta. Adam da Amina suka taɓe baki yayin da Momi ta ce cikin jin haushin rashin kula ta da Mami ta yi, "Dan ganin Zuhura bata ji haushi ba, wallahi sai na sassaɓa wa yarinyar nan. Sai ta ji ta tsani kanta, banza talaka kawai." Ilham ce ta miƙe cikin takaicin hali irin na mahaifiyarta ta fice. Su Zuhura na fita ta sulalewa Mami ta can baya gurin swimming pool ta zauna ta yi tagumi tare da faɗa kogin tunani. Allah sarki babbana, da kana raye da ba wanda ya isa min haka. Ko ya su inna? Allah dai ya sa ba sa cikin matsin rayuwa. Anya ummi na kin kyauta min kuwa? Ki bayyana kanki dan Allah ba dan ni ba, me yasa kika yarda ni? Kawai sai ta sa kuka tunda ta zauna a gurin yake kallon ta ta windon ɗakin shi. Ya miƙe da niyyar zuwa gurin ta ya ji wayar shi ta fara ringin, duba ya ga Ayush ce. Ba zai iya ƙyale kiranta ba, bai san me yasa ba, tunda aka bashi auren Ayush ya kasa tsawatar mata akan abubuwan da take yi. Baya iya kashe mata waya, haka kuma ba zai iya gani ya ƙi amsawa ba. Sosai yake mamakin kanshi akan hakan. Ɗagawa ya sa kunnen shi ba tare da ya ce komai ba. Ta ɓangaren ta ta ce, "Baby, yaushe zaka dawo? Ka san gobe event ɗina za su fara kuma ina son ka halarci kowanne." An siririn tsaki za tare da cewa, "Ki kayan ki ke kaɗai, ni bana irin wannan abubuwan." Shiru ta yi, ta san tunda ya ce ba zai zo fato ta yi kaɗan ta sa shi dole. Kashe wayar ta yi tana tunanin dole ma ta koma gurin na kan tudu. Sake kallon windon yayi bayan ya zuba wayoyin shi ga baki ɗaya kan gado. Ya ga har yanzu kuka take sosai. Fita ya zagaya tare da dafa kafaɗarta, a razana ta miƙe. Garin miƙewa ne ta baya ta yi baya za ta faɗa swimming pool ɗin, da sauri ya sa hannun shi da niyyar taro ta. Ita ma ta miƙo hannu ya kama ta ya fusgo ta da ƙarfi. Ba su yi aune ba suka je su tsundum a cikin ruwan. Takaici ne ya sa shi tsayawa kallon ta, amma ganin tana fancan-fancan alamun bata iya ruwa ba sai abin ya bashi dariya. Daga baya kuma sai ta burge shi, doguwar riga ce a jikinta, nylon mai guntun hannu. Sai hula, tuni hular kanta ta faɗi, gashin kanta ya baje a cikin ruwan. Mamaki ne ya kama shi ganin gashinta ne na asali. Kasancewar shi mutum mai son mace mai gashi, ganin ta fara nutsewa ne ya sa yi maza ya ƙarasa gurin ta ya ɗago ta, sai ga har ta suma. Da sauri ya ɗauke ta tare da fita da ita daga ruwan, ya nufi ɗakin shi da ita. Akan gadon shi ya shimfiɗe ta, tare da kama tafin hannunta ya haɗa da nashi ya fara murzawa. Ganin bata motsa ba ya sa ya gaggawa hura mata iska ta bakin shi. Tari ta fara yi, ya ɗago ya gyara zaman shi, miƙewa ta tana tari sosai. Dan ɗan ruwan da ta sha duk ya zuba, duk ya zubo, idan da ya zuba mata yana kallon ta. Sosai ta mishi kyau, duk kayanta sun manne a jikinta. Sai da ta nutsu tukun ta kalle shi, ta ga ita yake kallon. Kallon kanta ta tana mamakin me yake kallo haka. Ai da sauri ta saka kanta cikin cinyoyinta ta takure. Murmushi ya tare da miƙewa ya buɗe wardrobe ɗin shi ya ɗauko jacket ɗin shi. Babba ce wadda za ta iya rufe mata har jikinta kuma mara hannu ya rufa mata ba tare da ya ce kuma bai cire kayan shi tare da ɗora tawar ya faɗa ban ɗaki. Yana murmushi shi kaɗai, yana kuma mamakin me yasa ya ji ba zai iya barinta ta fita a haka ba. Saboda haka kawai yaran shi da suke zuba a waje suka faɗo mishi, ya ji ba zai iya ture kallonta da za su yi a haka ba. Duk jikinta rigar ta manne saboda ruwan da ta faɗa. Ta ɓangaren ta kuma da sauri ta miƙe ta fice. Allah ya taimake ta ba tare da kowa ba har ta isa ɗakin ta tare da saki. Ta ciro jaket ɗin ta rungume ta tare da fadawa kan gado cike da murmushi mai ƙayatarwa. Sai da ta gama birgimarta tare da murmushin da ta rasa dalilin sa tukunna ta miƙe ta ninke jaket ɗin ta adana tare da fadawa ban ɗaki domin ta yi wanka. A yau aka shaida ɗaurin auren Aisha Abdulsamad da Aliyu Ahmad Ribadu akan sadaki ₦50,000 lakadan ba ajalan ba, wanda ya samu halartar manya-manyan jigajigan gwamnati da sojoji tare da 'yan kasuwa a babban masallacin Juma'a da ke nan Kaduna aka yi.
Ba su ƙara awa ɗaya mai kyau ba suka juyo tare da Amayar da gidanta da ke GRA aka kawo ta, inda za su wuce dinner. Daga nan sai bayan la'asar aka ɗaura auren Dr. Zaid da Barista Salma akan sadaki ₦100,000. Tsala-tsalan motoci ne suke ɗaukar mutane zuwa gurin dinner, sai da kowa ya tafi tukun su Zuhura suka fito su uku, ita da Nasirin da Ilham. Ba ƙaramin kyau suka yi ba da ankon su na da kyakkyan leshi wanda ya sha ɗinkin kecere ne, ba wai na banza ba, da ɗan ƙaramar fas ɗinsa a hannunsu. Buba direba ne ya kai su, suna isa suka fito. Sun fara tafiya kenan wayar Zuhura ta fara ringing. Tsayawa ce ta ɗauka, su kuma suka yi gaba. Yusuf ne yayin Mosi tun da yake damunta akan sai ya zo saboda kar wani ya ƙwace mishi ita. Ita kuma ba ta so ya zo saboda tana tsoron Allah, tana tsoron Aliyu. Ran nan ya bar ta, ai yau kam zane ta zai yi. Da ƙyar ta samu ta lallaba shi ya fasa zuwa. Tana juyawa ta ga ba su Nasirin, a zuciyarta ta fara musifa akan me za su tafi su bar ta ita kaɗai. Ita yanzu ya za ta yi ta fara shiga gurin nan? Shahada ta yi tare da kuza kai cikin gurin. Gurin ya yi shiru saboda dinner ya jima an jima kuma MC na cikin magana kawai karar takalman ta ya sa shi yin shiru. Tuni ido yayo kanta, kowa ita yake kallo, ba wai don ta fi kowa kyau ba, saboda daga 'yan matan jami'a sai matan ma'aikata ne a gurin, saboda bikin na manyan mata ne masu ji da kuɗi da kuma isa da takama. Ita ƙaramar ƙwaro ce a gurin. Kallon ƙarfin halinta suke yi na yadda ta kutso kai cikin gurin ko kunyan mutane bata ji ba. Tunda aka fara abin duk wanda zai shigo ta baya yake shiga, amma ita sai ta shigo ta gaba. Gani irin kallon da ake binta da shi ne yasa kafarta ta fara harɗewa. Gashi kuma an zuba mata ido, zaka zata yayin da take yanga take yi. Duk amare da angwayen kowa na zaune a mazaunin shi. Aliyu ne ya ji wani bacin rai ya dira mishi da bai san daga ina ba. Ganin yadda kowa ke kallonta, tana ɗaga ido kuwa suka haɗa da shi. Wata muguwa harara ya zabga mata wadda bata san sanda ta koma baya ba, tare da ficewa daga hall ɗin. Kasa haƙuri ya a tashi daga dinner ɗin ya miƙe ya fita ba tare da ya ce wa kowa komai ba. Dama da ƙyar aka samu ya zo. Yana fita ya hange ta zaune a parking space. Dan hasken gurin kaɗan ne sosai amma bai hana shi shaida ta ba. Kuka take yi tana da ta sanin zuwan ta wurin nan. Saboda tunda aka fara bikin kullum sai ta yi kuka tana jin zafi a cikin zuciyarta. Yanzu ma ganin da ta yi ma Ayush ne ya sa ta wannan kukan. Ita kam ta san ta kaɗe har ganyenta. Ina ita ina kishi da wannan matar. Ta riga ta san auren ta ƙararre ne, gashi Allah ya jarabce ta da son Aliyu. Jita an kama hannunta tare da fusgo ta tsoraci ta dago sai ta ga shine motar shi ya buɗe ya jefa ta tare da zagayawa ya shiga ɓangaren direba. Ya ja a ɗari tare da barin gurin da mugun gudu wanda ya kaɗa mata 'yan hanji. A cikin gida ya fakin tare da daka mata tsawa. Fita! Da sauri ta fita ta shige ɓangaren tana share hawaye, shi kuma ta ɓangaren shi ji ya hukuncin da yanke a kanta shine daidai, saboda abin da ya faru yau ya ƙara tabbatar mishi. Abi ya kira a waya, sai Allah ya san Allah kaɗai ya san me suka tattauna. Ya kashe wayar tare da ficewa daga motar ya nufi ɓangaren shi yana sakin wani muskilin murmushi. Bayan sati ɗaya da biki, Mami ta ce ki fara girki da yau ta gama nata. Shiru bai ji ya amsa ba har na mintuna 3, dago ido ya kalle ta, tabbas ta ji, wato dan ta raina shi ne ke mata magana amma ta mishi shiru. Gani ya ta kara waya a kunnenta tare da cewa hello daddy, ya kake? Bai ji mai aka ce mata bai ji ta ce cikin bata fuska. Yana nan daddy, na Allah na ce a turo min ma'aikata guda uku, ina buƙatar su da sauri. Bai ji mai aka ce ba ya ji ta ce na gode dad tare da kashe wayarta. Bai ƙara kallon ta bai ce ban da tsarin ɗaukar masu aiki a gidana. Kafin ya rufe baki ta miƙe tare da cewa nan kuma baka isa ba Mejo, ai tun kafin ka aure ni baka gaya min haka ba. Harara ya zabga mata tare da cewa ashe ma ni na auro ki ko? Ta gane sare magana ya gaya mata, ta kau da kai gefe tare da taɓe baki ta ce Daddy ya ce zai aiko mini masu aiki a cikin jirgi, ba wani bata lokaci za su yi ba, so ban ga wanda ya isa ya hana su zuwa ba, kuma su shiga gidan nan su yi min aiki, ai ni ma gidana ne. Da tsiwa take maganar, bai kalle ta ba ya ce ko tare da miƙewa shige ɗakin shi. Fadawa ya kan gado tare da limshe idon shi, kanshi na sara mishi. Daga waya ya kira Emmanuel, yana ɗauka ya ce kakka bar kowa ya shigo min gida ba tare da sani na ba.
Okay sa Emma ya ce tare da kashe wayar. Miƙewa Aliyu ya ni zai faɗa wanka tsana keke kuma ya shirya cikin baƙaƙen kaya jeans da t-shirt baki, ya ɗauki agogon shi, shi ma baki ya saka. Bayan ya ɗauki facing cap ɗin shi, ita ma baka ya saka. Wayoyin shi ya ɗauka ya fice. Yana fita yaran shi suka taso, hannu ya ɗaga musu tare da nuna Emmanuel. Ƙarasawa Emma ya tare da sara mishi. Aliyu bai ce komai bai nuna mishi wata mota irin ta sport. Baka ce mai shegen kyau. A take ma ya ciro ki ya mika mishi, karɓa ya tare da fada mota. A take aka wangale mishi gate ya fice daga gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare.